Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata zalla, a kuma shirin nan na karin kumallo da ke zuwa da misalin ƙarfe 7 na kowace safiya. Shirin dai na Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da kuma masana akan kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma da ƙwararru, ke yin fashin baki akan wasu muhimman al'amura da ya shafi Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Haka kuma dai shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin, har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zahardin, wato tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan akwai kuma Mr. Benjamin, wani darakta ne a Muryar Najeriya wato BON. A kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne yau da kullum. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta yau kuwa, za mu fara ne da kiran da ƙungiyar rajin kare haƙƙin bil'adama ta yi na neman a yi cikakken bincike a game da maƙudan kuɗaɗen nan kimanin naira miliyan 5,000 da aka ce ana kashewa wajen ciyar da 'yan gudun hijira a kowanne wata. Sannan kuma shugaban Najeriya ya kai ziyara ƙasar Mali ne domin halartar wani taro. Sannan za mu kuma duba batun ziyarar da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kai zuwa ƙasar Nijar domin duba batutuwa dama da ya shafi makomar ƙasar Mali da kuma yaƙi da cutar nan ta corona, har ma da yunkurin da ake domin ganin an samar da kuɗi na bai ɗaya a nahiyar Afirka. To Nasiru, na fara da kai, ƙungiyar rajin kare haƙƙin bil'adama dai ta fito ta nuna damuwarta kuma ta nemi a yi cikakken bincike akan maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen ciyar da 'yan gudun hijira da ke sansanoni daban-daban a faɗin ƙasar nan, har da ya kai kimanin naira miliyan 5,000. Idan muka duba yawan da 'yan gudun hijira suke ake da su a ƙasar nan, kana ganin cewa akwai buƙatar a yi wannan binciken domin a gano shin ya abin yake, ko ya kake ganin abin?
Wato ya kamata a yi bincike, kuma ita gwamnati ya kamata yanzu ta tashi tsaye ta tabbatar da cewa ta mayar da mutanen nan gidajensu. Ga alama wannan harkar 'yan gudun hijira da ake yi, wasu mutane ne suke ƙoƙarin zirarar da kuɗin cikin aljihunansu maimakon a kai wajen ciyar da 'yan gudun hijiran nan. Amma in ba don haka ba, mutane da yawa sun ɗauka cewa harkar gudun hijiran nan ana yin ta ne na 'yan watanni kamun a mai da su inda suke, tunda akwai wurare da yawa da aka riga aka kwantar da wannan tarzoma da ake yi a wuraren nasu. To in ko an yi haka, kamata ya gwamnati ta ba da ƙarfi wajen sake tsugunar da mutanen na a inda suke, maimakon a ci gaba da zirara kuɗi waɗanda da yawa daga cikin 'yan gudun hijira, in mutum ya je inda suke zai ga cewa ba a ciyar da su yadda ya kamata, ba a tufasar da su yadda ya kamata. Hatta yanzu da damunan nan ta zo, idan mutum ya ga irin wuraren da suke kwana ɗin, shi kansa abu ne da zai tayar da mutane hankali. Saboda haka abin da ya kamata gwamnati ta ƙara mai da hankali wajen tabbatar da cewa ta mai da su wuraren da suka fito cikin gaggawa, maimakon a ci gaba da ba wasu mutane damar azurta kansu da waɗannan 'yan gudun hijira da aka ajiye a waɗannan wurare.
Musabbin da na zo gare ka, wato Sanata Yusuf Yusuf shine dan majalisa da ke kula da abin da ya shi kwamitin ayyuka na ita kanta majalisar dattawa. Lallai ya fito ya nuna cewa gwamnati ba za ta iya jure kashe wannan maƙudan kuɗaɗe wurin ciyar da 'yan gudun hijira ba. Me ka fahimta da game da wannan kalaman da ya fito daga bakin shi wannan sanata? Kana ganin ya nuna alamun kuɗin sun yi yawa ne, ko dai akwai ƙarancin kuɗi, gwamnati ba za ta iya ba, dole a canza salo ne?
Akwai ƙarancin kuɗi, kuma mutane yawa suna da yawa, dumbin yawa sosai da sosai. Ni kuma abin da za ni faɗa gaskiya, abubuwa da na taba gani ne, don na taba zuwa irin sansanoni sosai a wajajen jihar na Borno nan. Ana misali wajajen Fotokol, dama akwai gada tsakanin ɓangaren Kamaru da Nigeria a wajajen Gamboru Ngala. Wato yan Nigeria da suke a wajen, Malam Aminu, don sun yawa, sun yawa, suna neman abinci, suna neman magunguna, suna neman riguna da za su sa, abubuwa masu yawa. To nan ko daga Borno, daga Maiduguri wai ka shigo nan wurin, gaskiya mutum baya iya ya shigowa, ko ma za a kai Masu kayaki wancan lokaci da muke zuwa ɗin nan, wani lokaci yan Boko Haram ko a tare motocin ma, a kwakwace abubuwa da za a kai wa mutane nan a kokone motocin. In ka lura kuma, Aminu, gaskiya akwai wasu da suka kai irin abinci haka. Wani ya ce ka wallahi yana da matsala. Me matsala? Na tambaye shi. Shi gashi nan sun zo fa sun bar da kaya shinkafa, buhuna shinkafa, gashi nan nan kuma sun sake dawa yan kwanaki 2 yaushe sai ce, kai malam, mu ne yan gari, ka bar mu mu yi abin da ya kamata mu yi. To a sai ko wansu gaskiya su suna amfani da, ko kuma ya zan ce, yadda wansu suna shan wuya, a sai wansu suna jin daɗi su je bankuna. Kada a manta fa, Dangote ya bar da tireloli na shinkafa, amma aka zo an samu shinkafa nan a kasuwa ne. To idan a sai ko wansu idan an kai gaba ta kai su, to ya kamata a yadda wannan senator na dubawa, gaskiya a duba a gani, a sake a duba. Me yasa na faɗa haka? Duk lokaci da sojoji, wani lokaci na kan bi sojoji zuwa wasu garuruka haka nan, duk inda aka ƙwace wajen yan Boko Haram, ya kamata a ce akwai civil authority, yan sanda su zo su zauna nan wajen, civil defense su zo su zauna nan wajen, idan akwai hakimi ne ya koma nan wajen, idan kotu ne ta koma nan wajen, immigration su wane, duk kasuwanni su fara ce. Amma kowa ya koma zuwa Maiduguri nan ba shi ba ne ba. Ya kamata idan mutane suna za su yi noma, tunda damina ne, akwai abin da civil defense na kira agro ranchers. Wannan za su taimaka wajen ba da manoma kariya kada a zo a kai masu farmaki. To ya kamata a ce a sake a duba. In ba haka ba, to saboda Allah ana sansanoni nan shekaru nawa, kuma ba wanda ya san lokaci da za a tashi. Wasu kuma suna gani idan sun je wajen sansanonin nan, a ana ba mu abinci, ana ba mu daidai gwargwado, idan wajen barci ne, za na iya na managing. To ba shi ba ne ba. Ya kamata a ce makarantu da su wane ne, yadda ma gwamna ya faɗa, ya ce za a yi matukan ƙoƙari duk abin da za a yi a yi. Wani lokaci da ƙarfi da yaji a sa mutane su koma, carrot and stick approach kenan. In mata kai a roke su ne su koma, in ta kai inda za a ce kai a koma a dole. Amma in za a koma din fa, ya kamata a ce gwamnati ga yan gidaje da aka yi masu, ga kasuwanni inda za a siya wane ne, a mutane a ba su kariya. Za ka gan waɗanda suke a sansanonin nan za a samu a rage mutane. Amma in ba haka ba, wasu su gani ana samun na bulus a wuf, a zai a karɓa shinkafa a raba shi kenan. To wallahi za ka gan za a zo na haka din.
Mu gani idan muka duba wannan kuɗaɗe, wato kimanin naira miliyan 5,000 dai da za a dinga kashewa kowane wata, kuɗaɗe ne masu yawa. Kana ganin inda ce ita kanta gwamnati za ta yi wani tunani ko kuma ta yi amfani da wannan kuɗaɗen wajen ganin cewa 'yan gudun hijiran ana mai da su zuwa muhallinsu, kuma ana ɗaukan wannan kuɗaɗe da kuma tallafin da za a dinga ba su a can da samun musu matsuguni, ba zai fi dacewa ba ko maimakon a ce a dinga kashewa a wajen 'yan gudun hijira kaɗai?
To yanzu dai mun ji shekara fiye da shekara guda gwamnati na faɗin akwai 'yan gudun hijira mutum miliyan 2.7. Ya kamata a ce tunda kullum gwamnati na cewa an karɓo wasu garuruwa an gyara kuma ana mai da mutane garuruwansu, to ya kamata kullum a rinka gaya ma mutane cewa yawan adadin mutanen suna raguwa. Ba a ce tun bara mutum miliyan 2.700 ba, a ce har yanzu ba na suna dai, kuma gashi ana gaya mana cewa ana mai da su garuruwansu, suna nan suna komawa. Kaga dai har yanzu alƙalumman akwai alamar tambaya gare su. Idan aka ce kowane wata gwamnati na kashe naira miliyan 5,000, kenan a shekara gwamnati na kashe naira miliyan 60,000 wajen tallafa ma 'yan gudun hijira. Naira miliyan 60,000 bayan abin da gwamnatocin jihohi ke kashewa, bayan abin da hukumomin gudunmuwa na ƙasa da ƙasa ke kawowa, bayan abin da wannan hukuma da aka kafa mai kula da kyautata rayuwar wato ɗan wannan ɓangare na arewa maso gabas.
Kaga akwai hukumomi waɗanda ke ɗauke da wasu tallafofi iri-iri, su kansu sojoji suna ba da tallafi iri-iri. To a ce kuma ana kashe waɗannan kuɗin, da ma gwamnati ta mai da hankali wajen mayar da 'yan gudun hijirar nan su koma garuruwansu, ta mai da hankali wajen yaƙi da wannan ta'addanci wanda ke sa mutane na barin garuruwansu, a mai da hankali a ƙwarai da gaske mutane su tsaya garuruwansu. Na ji daɗi da 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suke cewa a yi binciken waɗannan kuɗaɗen. Ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta rinka bincike. Hukumar custom duk inda ta kama abinci na fasakori da mai da abinci da sutura da sauransu ana raba ma 'yan gudun hijira, bai cikin wannan lissafi fa. Ƙungiyoyi irin su Dangote, kamar yadda Ben Shama ya faɗa, suna ba da gudunmuwa, bai fa cikin wannan lissafi. Amma abinda gwamnati ke bayarwa sai a rinka ganin buhunan nan sun shiga kasuwa. Kuma abin ban takaici shine gwamnatin baka ji tana hukunta waɗanda ake kamawa da karkatar da waɗannan abubuwan ba. Tun zamanin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Lawal Babachir, wanda aka ce ya an karkata wato tireloli ɗaruruwa waɗanda za a kai abinci ga 'yan gudun hijira na jihar da ya fito, amma an karkata su, an mai da abubuwan nan sun koma kasuwa, an cinye su, an sauke shi da mukaminsa, amma har yanzu ba mu ji hukuncin da aka yi masa ba. Idan gwamnatin tarayya ba ta hukuntawa, to ba a barin ci da ceto a Najeriya. Wannan minista mai kula da tallafa ma 'yan gudun hijira, Sadiya Umar, mun ji shekaran jiya ta kawo wani tsari wai za a rinka jefo ma 'yan gudun hijira da wasu garuruwa abinci daga sama. Jiragen sama masu sauka ungulu wai za su rinka jeho musu buhunan abinci. Dalili wai shine saboda motoci ba su kai waɗannan garuruwan. Amma an tashi zaɓe, akwatunan zaɓe ana iya ɗaukar su a kai su har cikin garuruwan, har ƙofar gidan mutane, amma a kai abinci a raba musu ba a yi. Don me? Saboda in an ce mu gwamnati ai an jefa musu abinci ta sama, kaga shikenan, ba wani bincike za ka yi. Wani bincike? An jefa buhu 10,000 ko 100,000 ko buhu miliyan guda ta sama, waye zai iya binciken yadda aka yi? Ko mutanen gari shin kun samu? Tunda an ce kamar ƙasa aljannu ce, mutane motoci ba su zuwa. Saboda haka gwamnati, irin waɗannan yaudare-yaudaren da ake ma mutane, ya kamata gwamnati ta taka birki haka nan. 'Yan ƙasa bana kallo.
Nasiru, bari mu je ga ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari ya kai zuwa ƙasar Nijar, wanda zai halarci taro ne wanda za a yi wanda ya shafi kuma ita kanta ƙasar Mali da kuma batun kuɗi na bai ɗaya da ake shirin tsarin shi a nahiyar Afirka da kuma abin da ya shafi yaƙi da cutar nan ta coronavirus. Bisa naka tunanin, wace irin riba kake ganin cewa ƙasar Najeriya zai samu a game da wannan taron da shi shugaban nata ya halarta a ƙasar ta Nijar?
To, ribar biyu ce. Magana COVID dai, kowace ƙasa na tafiyar da harkar COVID ɗinta yadda ta samu kanta a ciki. Kuma a ɓangarenmu na Afirka ta Yamma ba bai sami shigowar COVID ɗin nan kamar yadda ake ganin sa a wasu ɓangarori na duniya ba. Kuma a Afirka ɗin, ƙasashen kamar Afirka ta Kudu, kudancin Afirka sun fi wa nan wajen samun COVID. To amma babban inda za a ci gajiyar wannan abin shine idan aka iya warware matsalar Mali. Domin me? Domin matsalar Mali tana shafar dukkan ƙasashen da suke nahiyar Afirka ta Yamma, saboda 'yan ta'addan da suke can arewacin Malin, waɗanda su suke ta badakala iri-iri, suna shiga ƙasashen da suke makwabta, kuma makamai na shigowa har cikin ƙasar Najeriya. Na biyu kuma shine maganar kuɗin nan da ake magana za a yi na bai ɗaya na Afirka ta Yamma. To, mu ne in banda ƙasashen Turai babu inda aka yi kuɗi na bai ɗaya a duniya har yanzu. Kuma za a ga cewa akwai sassan Afirka, akwai sassan Maghrib da suke arewacin Afirka, akwai sassan Afirka ta Gabas EEA, akwai kuma sassan SADC wanda suke Afirka ta Kudu. To dukkansu Afirka ta Yamma kusan ta yi nisa wajen wannan tsarin. Amma abin takaici shine sai 'yan uwanmu masu magana da harshen Faransanci da farko ma dai suka sace wannan suna na ECO, wanda shine ya kamata a ce kuɗin ya ɗauka, suke ƙoƙarin amfani da shi.
Kuma mutumin da ya jawo shugaban Faransa ƙasarsa, shi shugaba Alassane Ouattara, ko da yake mutum ne da ya harka ta tattalin arziki, ƙwararre ne akan harkar tattalin arziki, to shine aka sa ya shugabanci wannan tsarin na samo kuɗi na bai ɗaya a Afirka ta Yamma. To wannan dai shine abin da ake ciki. Kuma idan har za a iya samun kuɗi na bai ɗaya a Afirka ta Yamma, to ƙasar da za ta fi cin gajiyar wannan shine Najeriya, saboda yawan mutanen da muke da shi, saboda masana'antun da muke da shi. Mukan tura kayayyakin Najeriya su shiga dukkan ƙasashen Afirka ta Yamma, har ma su tsallaka zuwa tsakiya da kuma kudancin Afirka.
Musa Ben, shugaban Najeriya zai yi bayani akan abin da ya shafi wannan ciwon na cutar corona, kuma sun nuna cewa akwai nasarori da aka samu. Idan muka auna da halin da ƙasar take ciki lokacin da aka bullo da kuma halin da ake ciki a yanzu, kana ganin irin nasarar da aka samu don yaƙi da wannan annobar corona ɗin, wanne irin maki ya kamata a ce an bata?
Gaskiya dai a gurguje ana samun nasarori sosai in dai an ce fada na corona ɗin nan ne. In ka lura, ba wai ya zo kamar na Ebola ɗin nan ba ne sosai a Afirka. A yadda Malam Nasir ya fada, Afirka na South Africa su sun fi, ko kuma a je wajajen su Algeria shikenan. Amma irin bakake bakake ɗin nan sosai da sosai, sai gan kamar abin kamar bai samo ya shigo sosai ba. Ina ji kuma a nan Nigeria akwai irin attention wanda makamai da aka ɗauka, wanda kowa na gani a wani lokaci a television, ka ga ana bayar da bayanai ga abubuwa da za a yi, ko kuma ana wayar da kaunan mutane abubuwa da za su yi su kaurace wannan abin. Amma fa za ni koma wajen ƙungiyar ECOWAS ɗin nan. Kaga ECOWAS ɗin nan, kuɗin bai ɗaya ɗin nan, dama akwai abin da ana ce mashi WAMZ, West African Monetary Zone ɗin nan, wanda za su shishirya yadda za a zo a yi amfani da kuɗi ɗaya. Har ma aka tar da kuɗi, aka printing ma kuɗin, aka bar da irin misalai yadda za su suke, aka kawo ECO, wato ECOWAS Currency Unit, yadda za a ce ga naira note, ga aka fitar da su haka. Sai fa shugaban Faransa da ya zo kuma ya sake ya jawo duka ƙasashe da Faransa ta mallaka lokacin can, sai su tashi a ce ga kuɗi da za ku yi amfani da shi, ba wannan na ECOWAS din kuma ba. Ghana sai kuma na gan suna bi, Nigeria suka ce a'a, mu gaskiya ku duba, tsaya tukuna, taka tsantsan za a yi kafa kafa, mu sake mu gani. Saboda haka in dai an ce shugabanni nan za su je su sake su duba su gani, kada dai su bari wani wani ne ce masu ku bi ta hagu, ku bi ta dama, a ku tsaya nan ku kwanta. Murtala lokaci da ya hau karagar mulki ya ce fa Afirka ta kai mace wanda ba wani ba ne daga waje zai faɗa masu abin da za su yi. Saboda Murtala ya tafi, Allah jin rai, ya tafi da dadewa. A yanzu haka a ce Macron ne zai zo ya faɗa mana kuɗi da za mu yi amfani da shi a yadda za a yi da shi. Shi ɗin ma ya bar French franc ɗin nan ya shiga Europe, yammacin Afirka su yi amfani da wannan kuɗin. Sai kuma suka yi dama abin da suka yi tun da aka yi voting ne, idan za a yi wani abu, tun da sun sani Nigeria ne abin zai fi masu amfani, za a je sai a yi yawan muta kasashe da France suka mallaka, tun da sun fi yawa, in an kai abin wajen voting za su defeat Nigeria. Shi yasa Nigeria su ce ok, ku riƙe kuɗin, muna da dukiyan, bari a gan yadda za a gama. To banda haka, a duba su shugabannin nan, sojoji da suka yi da suka ci kore shugaban kasa, a wai yanzu nan haka su ce su za su zauna nan wajen shekara 3. To shekara 3 ɗin nan, bari faɗa maka, cikinsu za ta da masifa. Sannan kuma a fara neman sojoji da za su je su taimaka wajen yaki. Su wane ne? Su waye sojojin? Nigeria kenan. A lokacin da Nigeria na nema nata kuɗin ta yi abubuwa wanda za su taimaka wa mutane. So ECOWAS su duba da kyau da kyau, kada su bar sojojin nan su yi abin da suke so. Su yan ECOWAS su za su faɗa wa sojojin abin da za su yi. In ba haka ba, a yi masu takunkumi su sojojin, banda mutane malam.
To mun ga ina ganin wannan taro dai da za a yi kusan abubuwa ne masu muhimmanci da ake sa ran tattaunawa. Bisa naka tunanin, kana ganin me ya kamata wannan ƙungiyar ta ƙasashen na ECOWAS yi domin ganin cewa an yi taro wanda zai amfani duk wannan ƙungiya, ba kada a je a yi don gudun kada a je a yi taron shan shayi a watsi kuma ba tare da an cimma wata manufa mai kyau ba?
Ai abu biyu ne suka fi komai muhimmanci a Afirka ta Yamma yanzu, wato tsaro da farfaɗowar tattalin arziki, saboda ƙasashen da suka fi ko'ina talauci a duniya suna Afirka ta Yamma. Sannan a Afirka inda ya fi ko'ina tsaro, bancin Afirka ta Gabas inda Somalia take, Afirka ta Yamma ita ce ke kan gaba wajen rashin tsaro. Wannan kuɗi na bai ɗaya, ai shugaba Gaddafi na Libya ya daɗe yana zama kan gaba, yana gaba-gaba akan a ƙirƙiro waɗannan kuɗaɗen, har ma yana cewa a canza sunan Afirka a maida ita United States of Africa, kamar yadda aka yi United States of America. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo masa ƙiyayya a ƙasashen gabas, a ƙasashen yamma, har suka yi kutun-kutun suka ga bayan gwamnatinsa. Wannan ƙungiya da kake gani, babban matsalar ta ai ita ce Faransa, ita ce babban matsalar ECOWAS, saboda ƙasashen mallakar waɗanda Faransa ta yi ma mulkin mallaka su ne suka fi yawa a cikin ƙungiyar. Saboda haka kuma kaga wannan magana kuɗi da aka yi na bai ɗaya, babu yadda za a yi nasara. Tun fara abin, su kansu Najeriya da Ghana da ke ganin za su iya shiga cikin wannan ƙungiya a yi kuɗaɗen bai ɗaya kuma za su amfana, sun san cewa abu ne mawuyaci ƙwarai da gaske, saboda ƙasashen mallaka Faransa, ita Faransa ita ke riƙe da tattalin arzikinsu. In kan lura, duk wata ma'adanai da ke waɗannan ƙasashen, Faransa ce ke zuwa ta ɗebo su, ita ke mallakar su, sai dai ta samu ta samma waɗannan 'yan jihohi ɗan abin da bai kai kawo ba. A Nijar akwai ma'adanai na uranium wanda kashi 10 daga cikin 100 kawai Faransa ke ba ƙasar Nijar. Shi ma kashi 10 ai ba a san ma adadin nawa ne aka samu, balle a san nawa Nijar za ta samu, sai dai a ɗebo a bata. Wani lokaci ma sai ta bi bashi kusan shekara 5 tana bi a bata kashi 10 domin ta samu ta yi harkokinta na cikin gida. Faransa ta ki. Da aka fito da wannan tsarin, Faransa ta nuna ma ƙasashenta cewa ita za ta buga waɗannan kuɗaɗen, za ta karɓi wannan tsarin, kuma ita za ta buga waɗannan kuɗaɗen, amma fa a baitul malin ƙasar Faransa za a aje kuɗaɗen. Najeriya da baki jin Faransanci, Najeriya da kike mulkin mallaka a Ingila ce, idan baitul malin ɗin da dukiyarki take koma Faransa, Faransan nan kowa ya san irin rawar da ta taka a lokacin yaƙin basasan Najeriya. Faransa ce ta yi ruwa da tsaki da ita da ƙasar Portugal suka mara ma wato ɓangaren Biyafara baya a don a samu hargitsi a Najeriya. Duk kutun-kutun da ake yi da rikicin Kamaru da Najeriya, Faransa ita ta kulla shi, kuma ita ta yi tsaye sai da aka ƙwace ma Najeriya wani ɓangare nata. Saboda haka akwai ire-iren waɗannan abubuwan. Faransa ce ta hana ƙasashen duniya kawo gudunmuwa a Najeriya a lokacin da ana yaƙin basasa. Duk wata ƙasa bancin Nijar da ta buɗe iyakar ƙasarta, da Chadi da Cameroon da Benin Republic, Faransa ta hana su su buɗe ƙasashen, su buɗe iyakokinsu domin a kawo ma Najeriya makamai da sauran gudunmuwa da take buƙata. Da cewa ɓangaren teku na Najeriya yana hannun Biafra, yana da wahala in ba Lagos ba. Saboda haka kowa ya san irin yadda aka yi. Kuma ta Lagos ɗin nan, ƙasashe riƙon Portugal irin su Bissau ɗin nan duka sai an bi ta nan za a shigo tekun Lagos. Saboda haka kutun-kutun da aka daɗe ana yi ma Najeriya, Faransa ce ke kulla shi. Yana da wahala yanzu Najeriya, Faransa ta sakan ma Najeriya wani hanya da za a bi tattalin arzikinta ya bunƙasa, matsawar ƙasashen Nijar da Mali da sauran ƙasashen riƙon renon Faransa suna jin maganarta.
Nasiru, ba ka ganin cewa kamar lokaci ne yayi wanda yake a yanzu haka su ƙasashen nan na Afirka kila ko suna son su ci gashin kansu, ba lallai ba ne su bi duk irin shawarwari da kuma irin ziga da su iyayen gidan nasu za su yi musu, tunda sun tsaya sun dunkule suna ganin cewa yin wannan za su yi domin su fito da wannan yanki na nasu, wanda ke kamar lokacin da za a samu maslaha domin su kauce, domin a ga cewa an canza tsari?
To ai kamar yadda Sha'ibu Mungadi ya faɗa, kusan kashi 60 fa Na dukiyoyin waɗannan ƙasashe da suke yaren Faransanci a Afirka ta Yamma yana gurin Faransa a riƙe. Saboda haka ko da za a irin wannan shi kuɗi na bai ɗaya, sai ka samu wani abu da ake kira deposit, wato abin da za ka ajiye. To abin ajiyar ma yana gun Turawan Faransi. Saboda haka zai yi wahala wajen waɗannan mutanen su samu kuwa, su samu ƙarfin yin abu su da kansu ba tare da sun saurari abin da shugaban Faransa zai gaya musu ba.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Nasiru Zaharaddin sai kuma Mr. Benjamin a kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi ne, Amin Dahiru nake cewa kasance tare da mu a wani lokacin domin ganin wani sabon shirin na Idon Mikiya. An nake cewa mu jima da yawa.